Wa barakatuhu. Wannan sanarwa ce ta karatun ilimin hisabi wanda muke koyarwa, wanda mun jima muna koyar da wannan ilimi na hisabi kamar yadda Allah subhanahu wataala ya umarni a Qur'ani da a koye shi: wa huwa alladhi ja'ala ash-shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu adada as-sinina wal hisab. To wannan ilimin hisabi ilimi ne wanda yake mai girma, mai faɗi, kuma tsoho kadimi, wanda tun lokacin Annabi Adam ake yin sa har zuwa yau. An gaje shi tsakanin annabawa da bayan Allah salihai da waliyai da sahabbai zuwa yau. Saboda haka wannan ilimi na da rassa iri-iri. Akwai ramli, ma'ana geomancy, wanda reshe ne na wannan ilimi na hisabi. To muna koyar da wannan fanni na ramli tun daga matakin farawa har zuwa matakin ƙarshe, wanda mutum zai goge a wannan ilimi domin fitar da istiharori da gano wasu al'amura, ko da a ce ba wani zaka yi ba, kai zaka yi kanka da kanka domin taimakon kanka da kuma iyalanka. Sannan akwai ɓangaren hisabi na haɗa sunaye da adadin sunaye da kuma abin da ya shafi bugun hisabi, yadda ake buga sadarori na ibdali da na jalabi da na dafa'i da na ɗaukaka da na mulki da sauransu. Shi ma muna koyar da irin wannan fanni na bugu. Sannan kuma akwai fannin aufaƙu, ma'ana yadda ake ɗora hatimi tun daga kan musallasi har zuwa mu'ashari. Duk muna koyar da yadda ake ɗora su a wannan feji namu wanda muke sanarwa da za mu fara karatu a wannan sabuwar shekara mai zuwa ta 2022 insha Allah. Sannan akwai fanni na ilimin falaki, abin da ya shafi rasadi, yadda ake dako a fidda wata aya ko wani sunan Allah a yi dako don yadda zai fi saurin tafiya a tura wannan sunan Allah din a jashi. Sannan akwai ɓangaren a tanjim, a ɓangaren hai'a, ma'ana yadda ake hukunci da kawaki sayyara da kuma burjai wajen gane abubuwan da suke faruwa a ban ƙasa da wanda za su faru a gaba da wanda suke faruwa yanzu. Sannan akwai ɓangaren habar sa'a, yadda ake amfani da lokaci, ana yin bayanai, ana yin istiharori, ana yin wasu ana isharori da dai sauransu. Saboda haka mai buƙatar wannan karatu, za mu fara karatuka a wannan sabuwar shekara. Yanzu mun fara ɗiban ɗalibai wanda za mu fara karatu da su a shekara ta 2022 1st January da yadda Allah. Saboda haka duk mai buƙata irin wannan ulum na hisabi da ma wasu abubuwa da suka shafi hisabi, to zai iya tuntuɓar mu a kan lambar wayan mu 0h1 47 27 47 35. A ina yake a faɗin duniya, insha Allah zai risku da wannan ulum ɗin ta yadda Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وسلم وبعد. إن شاء الله yau karatunmu na ramli za mu tashi a mataki na 32. Kamar yadda mun ɗauko matakan koyon ramli daki-daki, mun yi bayani tun daga mataki na koyon ramli na farko, ginshiƙi na farko, har zuwa 31. To insha Allah yau za mu tashi 32, wanda a wannan mataki shi za mu san yadda ake fidda lamiri, yadda ake fidda shi, a gwargwaje shi, a kuma irga shi. Abin da za mu yi yau kenan kafin kuma a zo hukuncin sosai, tunda yanzu da a cikin dokoki ne da matakai kafin a zo hukuncin sosai, wanda shi hukuncin shine yadda zai ba da bayanai sosai na lamiri, abin da ke zuciyar mutum. Amma yanzu za mu koyar da yadda ake fitar da shi da kuma yadda ake irga shi. Na farko za mu haɗa da yadda ake zuba ƙasar. Da yawa wasu na ba da ƙorafi sun kasa zuba ƙasar. To dama ita ƙasa a ummahatu a nan ake da saɓani. Wasu suka ce za a iya yi da carbi a fitar, wasu suka ce za a iya zana kamar ƙausu gazal, kamar ƙahon barewa a fitar. Maganganu dai kala kala. Wasu suka ce za a iya buɗe Ƙur'ani a duba harafin da aka ci karo da su na farko a sa shakalansu. To wannan kenan. To kuma dai ala ayyi halin, a dai ummahatu ana ake samun matsala. To idan ummahatu suka fita, misali ku ɗauka ummahatu murayya ita ce ta zo a gidan ɗaya, misali kenan, Rayya ta zo a gidan ɗaya. To sai kuma muka samu Bayara ta zo a gidan biyu, alal misali kenan. Sai kuma muka sami a Kausaji, Kausaji ya zo a gidan uku. Sai kuma muka samu Ɗariƙi ya zo a gidan huɗu. To alal misali wannan su ne ummahatu. To idan za a haife ƙasar, yadda za a yi shine za a ƙirga wannan ɗige-ɗigen na nari, da su za a fita tauraron gidan biyar. Kaga nan biyu biyu ɗaya ɗaya, kaga nasara dakila ita ce a gidan biyar, misali kenan. Sai kuma shi kuma gidan shida za a fidda shi da hawa'insu nan da nan da nan da nan. Kaga zai zamto kaga nan ɗaya, nan biyu, nan ɗaya, nan ɗaya. Kaga Naƙiya kenan, ita ce a gidan shida. Sai gidan bakwai, shi kuma da ma'insu za a fitar. Kaga nan ɗaya, nan ɗaya, nan biyu, nan ɗaya. Kaga kausaji shine a gidan bakwai. Sai kuma gidan takwas, kaga ɗaya, biyu, ɗaya, ɗaya. Kaga naƙiya ita ce a gidan takwas. To kaga an fidda ummahatu, an fidda banatu. To sai kuma a hafidatu. Kuma hafidatun nan su ne, misali gidan tara shi za a haɗa shi da wannan gidan ɗaya da biyu, da shi ake haife gidan tara. Duk inda biyu yake a sa biyu, duk inda ɗaya yake a sa ɗaya, duk inda ɗaya da biyu ya haɗu a sa ɗaya, duk inda biyu da biyu ya haɗu a sa biyu. Misali kaga nan Rayya da Bayara, in muka haɗa su za mu samu biyu, ɗaya, biyu, ɗaya. Kaga ƙali dakili shine a tara. Sai kuma gidan 10, shi kuma za a haɗa shi da gidan uku da huɗu, su za su haife gidan 10. Ka kausari da ɗariƙi zai ba mu bayara. To sai kuma gidan biyar da shida shine me zai haife mana gidan 11. Haka muka haɗa nasara dakila da naƙiya zai ba mu ɗaya, biyu, biyu, biyu. Rahika ce a 11. Sai kuma a gidan wannan gidan bakwai da takwas shine zai haife mana tauraron gidan 12. Ka muka haɗa kausari da naƙiya zai ba mu mai ijtima'i. A ijtima'i shine. Sai kuma tauraron gidan tara da 10 da su za a haife na 13. Kaga ƙari dakili da bayara, kaga biyu, ɗaya, ɗaya, ɗaya. Kaga Rayya ce a nan kenan. Sai kuma tauraron gidan 11 da kuma gidan 12 shi zai haifi tauraron gidan 14. Kaga ɗaya, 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 biyu. Rahika da ijtima'i kaga zai ba mu sa'ili kenan, shine a 14. Sannan shi kuma tauraron gidan 13 da na gidan 14 shine wanda zai haife mana na gidan 15. Kaga in muka haɗa Rayya da sa'ili, kaga zai ba mu me? Zai ba mu iskafi. Wannan shine na 15. Shi kuma tauraron gidan jama'a, za mu haɗa tauraron gidan 15 da gidan ɗaya. Kaga Rayya da iskafi zai ba mu ɗaya, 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 biyu. Kaga sa'ili zai ba mu, shine a 16. To haka shine yadda ake haife ƙasa. Kowanne a haka ake ajiye shi a yanda ake haife ƙasa, kuma kowace ƙasa a haka ake fitar da ita. Wannan shine yadda ake haifa ƙasa. Sai yadda ake ilga lamiri. Shi kuma in an tashi ilga lamiri, za a kalli gidan 13 da 14 ne duk sanda za a ilga lamiri. Tauraron da ya sauka a 13, to irinsa ne yake sauka a 14, ba ma'ana ba a kama ba. In dai fardin tauraro ya sauka a nan, to dole fardi ne zai sauka a nan, ba sauyi. In kuwa ga ya sauya, to ƙasa ta karye, ko ma za ka gani ta karye, ka gyara. Haka an fardi ne sauka a 13, dole fardi ne zai sauka a nan. Me fardi? Ma'ana tauraro mara wanda yake dage-dage ƙwaya biyar ko bakwai. Misali Rayya, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Kaga ɗauwanta biyar ne, fardi ce. To dole tauraron da ya sauka a nan shi ma fardi ne, kaga sa'ili ne, Rayya ce upside down, saboda haka shi ma biyar ne. In kausaji ne sauka a nan, shi ma biyar ne, to dole wanne zai sauka a nan shi ma biyar ne. Haka in bakwai ne, kamar humra, kaga ita bakwai ce. To saboda haka duk tauraron da sauka da shi ake amfani. Idan fardi ne, to za a irga nari da turabi buɗaɗɗu na ƙasa gaba ɗaya zuwa gidan 15 banda 16. In kuma zauji ne sauka a nan, to dole zauji ne a nan. In zauji ne, shi kuma ma'i da hawa in ƙasa ake irga ga baki ɗaya wanda suka buɗe banda gidan 16. Wannan shine ka'ida. Yanzu kaga fardi ne sauka, zauji kamar jama'a kaga takwas ce, yawa kamar ɗariƙi kaga huɗu ne. To wannan shine ka'ida. To saboda haka yanzu a nan ƙasa fardi ne sauka, saboda haka za mu irga nari da turabin ƙasa wanda ya buɗe. Har za mu ce ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. To lamiri baya yin mara kuma in ka irga ba zai baka tara ba, ko bakwai, ko uku, ko 11, ko 13, ko 15, ko 17. Lamiri bai taɓa baka haka ba. In ya baka shi ma ƙasar ka ta kai, saboda fardin tauraro baya zuwa 15. Haka irgar lamirin ba za ta zo 15 ba, sai dai ya baka cika kamar takwas, Ko 10, ko 12, ko 14, ko 16, ko 18, ko 20, shine ka'ida. Kaga yanzu da muka irga ya ba mu mai 18. To in ya wuce adadin 16, in ya wuce adadin 12, to za ka zubar da 12 daga cikin irgar. Yanzu kaga ya tafi 18, to za mu zubar da 12. Kaga saura nawa? Kaga shida ne zai ragu. To lamirinka ka kai tsaye taho gidan shida. To inda ake amfani da lamiri, wasu kai tsaye inda ya taba nan a babun falakiya, a nan suke amfani da abin da ya sauka a shida kawai shine lamiri. To amma zance mafi ƙarfi, za ka bi naƙiyar duk tauraron da ya sauka, za ka bi shi kaga inda ya tafi. A haka sai ka taɓa tauraro sau biyu a wani gida, ko kuma ka tauraro ya koma inda yake hukunci, ko kuma tauraro ya koma gidansa, to a nan lamiri ya mutu. Yanzu naƙiya kowa sani a karatun da muka yi a baya ba ta hukunci a 14, gidan biyu za a kai ta. Wannan shine yadda ake yawo ake bin lamiri. To muka dawo da ita gidan biyu nan, ita bayara a gidan huɗu take hukunci, sai mu dawo da shi. Ka za mu da kausaji. Shi kuma kausaji ba hukunci a gidan, a afwan, gidan huɗu shine gidan nan. Kaga ɗariƙi shine a huɗu. Saboda haka in muka dawo da bayara gidanta, ka'idar bin lamiri, duk tauraron da ya sauka gidan shi ake mai da shi. In ya ƙara sauka ka mai da shi, sai ka samu wanda ya mutu a gidansa, ko kuma ya zamto ya taɓa, an taɓa shi sau biyu. To yanzu na ƙiya ba ta hukunci a gidanta, mun dawo da ita gidan biyu. Bayara ba tana hukunci a gidanta, sai mu tafi gidan huɗu, sai muka tadda ɗariƙi. To ɗariƙi baya hukunci a gidan biyar, yawwa, gidan tara ake kai shi. Mun yi karatun a baya, sai a koma a yi bita. To ƙali dakili da muka tadda shi, ba za mu dawo da shi 15 ba gidansa, saboda baya hukunci a gidan uku yake hukunci. Ka za mu dawo da shi nan. To shi kuma wannan kausajin, ka'idarsa baya hukunci shi ma a gidansa, a nan gidan biyar yake hukunci. Kaga mun samu dakila. To sai mu koma gidan dakila, za mu tadda ijtima'i. To sai mu koma gidan ijtima'i, za mu tadda rahika. To sai mu koma gidan rahika, za mu tadda bayara. Kun ga a taɓa mu ɗazu mun taɓa bayara. To yanzu taɓa tun da muka yi, to lamiri ya mutu a biyu, yauwa, akan kuma bayara. To wannan shine yadda ake bin lamiri kuma yadda ake hukunci da shi. Saboda haka duk wannan kewaye kewayen da yayi, in ka zo hukunci, duk inda ya taɓa, to a zuciyar mutum akwai alaka da wannan gurin. Misali, kayi gidan shida ya fara taɓawa, kaga tunda lamirin ya 18, kaga kai tsaye zaka ce lallai akwai damuwa a zuciyar wanda aka yi wannan ƙasa ɗin, ko kuma za ta iya ma akan jinya ko rashin lafiya ko wani kunci a kansa aka yi mai ƙasa saboda taɓa gidan shida lamiri yayi. Sai ya dawo gidan biyu, kaga akwai maganar kuɗi. Sai ya dawo gidan huɗu, kaga akwai maganar iyaye ko dangi ko harkoki. Sai ya dawo gidan tara, kaga akwai maganar fassara mafarki ko komawa makaranta ko wata harka ta almazanta ko kuma tafiye-tafiye. Sai ya dawo gidan uku, kaga shi ma dai a magana yan uwa ne ko soyayya ko wani harkoki. Sai kuma ya dawo gidan, sai ya dawo a, afwan, daga nan sai mu dawo nan, yawa, harkoki, ɗariƙin sai ya dawo tara. Yawwa, ɗariƙin ya dawo tara, kaga yana magana tafiye-tafiye kenan ko komawa makaranta da sauransu. Wannan ƙa'ida kili kuma sai koma uku, kaga yana magana harkokin dai da sauransu. Kausaji kuma sai koma biyar, kaga magana 'ya'ya ko wani farin ciki ko wani saƙo ko wani aiki. Sai ya dawo nan, kaga akwai maganar magauta da makiya a harkar mutum da sauransu. Sai ya dawo nan, kaga akwai maganar burace-burace da maganar samun kuɗi, buri akan kuɗi. Sai ya dawo nan, kaga kuma laba'isi, abin da ke wuce wannan mutumin kuɗi ne, kuma za a samu kuɗin, za a samu shigo kuɗi. To wannan shine yadda ake bin lami da kuma yadda ake irga shi da kuma yadda ake hukunci da shi, wanda hukuncin da shi kuma sai nan gaba. A nan gaba za mu buɗe wannan, ba hukunci ba ne muka yanzu, mun kawo doka ne da ƙa'ida da mataki yadda ake amfani wajen irga lamiri kawai. To saboda haka yadda nake ta taɓa nan, na farko za a ga takun nawa ta zo nan. In ka ce ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, kaga takun tara ta zo nan. To wannan takun taran da ta yi, akwai karatun da take yi a nan. Sannan mai ta danne a ƙasa, kagan kaɗa naƙiya da ƙabala, haga biyu, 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 ɗaya, haga inkis ne a gurin, kaga na magana bakin aljani ko. To inkis zaka auna ga takun nawa yi. Kaga gidansa nan zaka ce ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Inkis ya yi 15 a nan. To akwai karatun da inkis yake a nan ɗin da ya 15. Ita ma naƙe da ta yi tara a nan, akwai karatun da take yi. Sannan ƙasa da aka samu a nahisi ne, akwai karatun da yake. Sama da aka samu nahisi, akwai karatun da yake yi. Sannan kuma shi wannan tauraron turabi ne, tauraron ƙasa ma turabi ne. Shi kuma wannan gida ɗin gidan hawa'i ne.
To duk akwai karatun da waɗannan taurarin suke ana. Sannan wannan Zuhal, Inkis Zuhal ne ya zo nan Sumbula. Naƙiya ita kuma Zahara ce ta zo Sumbula. Duk akwai karatun da suke. To ta haka ne ake fassara ƙasa, ake irga lamiri, ake irga ƙasa, ake wannan fassara-fassaran da ake yi. Ana amfani da take-take da taurarin suka yi, da kuma wani irin falaki ne, da kuma wani irin burji ne gidan, da kuma tafiyar da yayi, da kuma nahisancinsa. Sannan wannan munƙalabi ne, Inkis kuma dakili ne. Sannan ma'insa ya buɗe, turabi ya buɗe, nari ya buɗe, Inkis kuma turabinsa ne kawai buɗe. To duk haka inda lamirin ya taɓa, kowane abu da yi, walau sabihi ne ko khariji ko dakili ko munƙalabi ko nahisi ko sa'idi ko muntaziji, kowanne akwai irin karatun da yake yi. Ba sai iya irga lamiri ba. A duk sanda ka zo hukunci a ƙasa ko iza nazala ko ma mai har wannan karatun na iza nazala da ake wannan jawabai da ana amfani da tafiye-tafiyen taurarin ne, da kuma takun da suka yi, da motsin da suka yi, da nari ne ko hawa'i ya je turabi, ko nari ne ya je ma'i, ko kaza ya je kaza. Tunda kowane gida akwai gidan nari da hawa'i da ma'i da turabi, akwai gida sa'idai da nahisai da muntazzai, akwai kuma taurari sabitai da karijai da dakilai, akwai nahisai da sa'idai. To duk da wa'annan kowa ya riga san wannan karatun. To ta haka ake fassarawa, ba wai wani abu ne daban ba. Wallahu ta'ala a'lamu. Allah ya kara mana basira da hazaka. Daga naku Adamu Ibrahim, Kano, Najeriya. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Idan ka yi searching ɗin channel namu Alhisab TV, za a gan shi kamar haka. Sai ka danna wannan jan rubutun inda aka sa subscribe. Bayan ka taɓa shi, sai kuma ka taɓa wannan ƙararrawa ta sanarwa domin samun saƙuna a koda yaushe. Sai ka selecting all. Sannan bayan kai wannan, sai ka zo ka danna like akan bidiyon namu. Sannan kuma sai ka danna sharing zuwa ga yan uwa da abokan arziki a duk inda suke a faɗin duniya don su fa'idantu da karatukan mu na hisabi na Alhisab TV.